Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin gudanar da bincike kan kwangilar sayan magunguna a ƙananan hukumomi 44 biyo bayan wata badakala da ta liƙe. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf dai ya musanta cewa yana da masaniya kan zargin ba da kwangilar samar da magunguna ga ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano. Bayanin hakan na ɗauke ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai na Kano Baba Halilu Ɗanti da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya raba wa manema labarai. Gwamnan ya ba da umarni ga shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na Kano da ya gaggauta gudanar da bincike kan lamarin tare da gabatar da rahoto domin dai ɗaukar mataki. Gwamnan ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su yi haƙuri su jira sakamakon binciken. To sai dai wannan al'amari na zuwa ne a daidai lokacin da wani matashi ɗan asalin jihar Kano ɗan Bello ya wallafa wani labari da yake cewar an gano yadda ake badakala da kuɗaɗen ƙananan hukumomi da sunan sayo magunguna a jihar Kano. Wani lamari da a halin yanzu
Satar kuɗaɗen talakawa da ake yi a baya, amma me ake tafkawa a halin yanzu? Bari na bayyana muku yadda dokar sayarwa da gwamnati kayan kwangila ke aiki. Idan gwamnati za ta sayi kaya a hannunka, za ta baka kuɗi ba sai ka kawo kaya, ba na gishiri na baka manda. Haka zalika ana baiwa kamfanoni daban-daban damar neman sayarwa da gwamnati kaya ta yin tanda da bidding domin tabbatar da adalci da kiyaye almundahana. Bari na gabatar muku da ƙananan hukumomi guda 44 a jihar Kano waɗanda
aka ce dole sai sun sayi magani wanda za a raba wa jama'a.
Saboda haka aka ce wa kowace ƙaramar hukuma dole sai ta biya naira miliyan 10 kafin haraji da za a kawo wannan magani a ba su. Bari mu bita, idan gwamnati za ta sai da kaya sai an kawo kaya take ba da, kuma ana baiwa waɗannan kamfanoni damar yin tanda da kuma a zo a yi bidding. Yau wato an gane. Yanzu ga wani saƙo nan da ɗaya daga cikin shugaban hukuma ta ƙananan hukumomi ya turawa duka ciyamomin ƙananan hukumomin jihar Kano.
Hello ‘yan uwa, barkanmu da yamma, da fatan an wuni lafiya, ya ruwa. Yanzu nan aka ce a ba da sanarwa cewa kuɗin nan da muka biya na magani naira miliyan 10 wanda aka yi wa harajin nan, kowane local government su tabbatar cewa sun yi due process, sai a yi selecting wannan Novomed din a matsayin shi aka yi wa awarding contract. Lallai lallai za a biyo a tabbatar kowace local government ta yi comply daga gobe. A tabbatar an yi due process, an yi compiling, an yi attaching a jikin wannan voucher. Wannan shine umarni. Lallai lallai gobe kowa ya yi wannan. Wannan shine umarnin. Ina mana fatan Allah ya kare mutuncin mai kare mutuncin gwamnatinmu.
Wato man Sagir, shi wannan kamfanin Novomed, ai ina gani ya kamata mu duba asusunsa mu ga ko sun tura waɗannan kuɗi.
Idan muka lura za mu ga ƙananan hukumar da suka turo kamar Tofa, Bebeji, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, Doguwa, Kumbotso, Tudun Wada, Gezawa, Ungogo, Warawa, Kabo, Kura, Ajingi, Madobi, Bichi, Gwarzo, Rogo, Garin Malam, Takai, Shanono, Kiru, Makoda, Nasarawa da Gabasawa.
Wannan abu bai daidai ba. To na farko dai mun ji shugaban ƙananan hukumomi yana cewa a zaɓi Novomed. Na biyu kuma wannan ba kwangila ba ce, dan da kwangila ce mutum nawa ne waɗanda aka ba su kwangiloli kuma har yanzu ba a biya su kuɗaɗensu ba tsawon shekara shekaru, wasu ma sun yi shekaru 10. Mai lissafi, miliyan 9 sau 44
ya kama miliyan 396 kenan kowane wata. A shekara kuma biliyan 7 da miliyan 700. Kuma wannan adadin kuɗi zai sa mutane 235,000 maganin naira 20,000 20,000.
Jira, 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 jira. To wai waye mai wannan kamfanin na Novomed? Musa Garba Kwankwaso ne. Dan uwa ne ga Madugu, shugaban NNPP na ƙasa kuma uban gida ga gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Yanzu tambaya na ana ita ce, wai ina hukumar bincike da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano? Ya aka ana irin wannan almundahana a fili amma kun zama kamar makafi? Ko dai da gaske ne ɓangaren gwamnati kawai kuke wa aiki? In haka ne sai ku daina saka wannan suit ɗin, ku fara sa fararen kaya da jajayen huluna kuna yawo kuna bambaɗanci. Idan za ku yi wa talakawa aiki tsakaninku da Allah, to sai kun fidda tsoro, kun bincike ita kanta wannan gwamnatin da ta dora shi. Kuma wannan magani idan har an siyo shi, to a fito da shi a nuna mana magani. Ku kuma masu sauraro, me kuke gani ake ƙoƙarin yi da waɗannan kuɗaɗen magani? Ku rubuta mu a comment section.
Da sai dai wani lamari da a halin yanzu gwamnatin ta Kano ke musanta faruwar lamarin. Tana mai cewa za ta ɗauki matakin da ya dace domin da ya kawo ƙarshen al'amarin. To sai dai a iya cewar al'ummar Kano ko suna da ƙwarin gwiwa na tabbatar wannan lamari, lokaci ne dai kaɗai zai tabbatar da komai. Rahotanni daga jaridar Leadership ta rawaito cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta tabbatar da mutuwar hadimin gwamnan jihar Sanusi Giyaza. Rundunar dai ta bakin mai magana da yawunta Abubakar Sadiq ta tabbatar wa da manema labarai cewa 'yan bindiga sun kashe hadimin na gwamna.
'Yan bindigar dai sun kuma kashe Gyaza da ɗaya daga cikin matansa a gidansa da ke garin Gyaza a ƙaramar hukumar Kankiya a jiya Juma'a. Rahotanni dai sun ce a yayin harin 'yan bindiga sun sace matarsa ta biyu, lamarin dai ya haifar da fargaba ga al'ummar yankin da ke fama da ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane domin dai neman kuɗin fansa a wajen. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana cewa fiye da mutum 1000 ne da suka gudanar da zanga-zangar yunwa ake tsare da su a gidajen yari daban-daban a faɗin tarayyar Najeriya. Ƙungiyar ta kuma zargi gwamnatin Najeriya da ƙara matsawa masu zanga-zangar lumanar lamba kan hanyar gurfanar da fiye da 1000 a gaban kotu. Ranar 1 ga wannan wata da muke ciki zuwa 10 ga wata, wanda daga ƙarshe ta rikide ta zama ta tashin hankali da tarzoma, har dai a wasu jihohin aka samu rahotannin jami'an tsaro sun harbi mutane da dama, har wasu su ma sun rasa rayukansu. A ranar 6 ga watan Agusta, Sufeto Janar na 'yan sanda na Najeriya Kayode Egbetokun ya bayyana cewa 'yan sanda sun kama wasu daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin tada tarzoma, ciki har da waɗanda suka ɗauki nauyin ɗinka tutar ƙasar Rasha. A ranar Juma'a, Amnesty International ta sanar ta shafinta na X cewa akwai buƙatar a saki dukkanin waɗanda aka kama saboda yin zanga-zangar lumana ba tare da wani sharaɗi ba. Ƙungiyar ta ce gwamnatin Najeriya tana ƙara tsanantawa waɗanda suka yi zanga-zangar lumana domin dai a kori yunwa ta babu gaira babu dalili. Suka ce sama da mutum 1000 ne dai ake tsare da su a dukkanin faɗin ƙasar nan baki ɗaya, yayin da 'yan Najeriya suka fito domin dai nuna damuwarsu kan tsananin yunwa da suke ciki. A yau an gurfanar da mutum 441 a kotun Kano a wasu shari'o'i na rashin adalci da aka yi bisa tuhume-tuhumen ƙarya, a cewar Amnesty International. Amnesty International ta kuma tunatar da gwamnatin Najeriya wajibcin kare haƙƙin 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma yin zanga-zangar lumana.